Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓi wa'annan matasa guda uku, maza biyu mace ɗaya, daga hanyar su ta Damaturu zuwa birnin Maiduguri. Kamar yadda rahotanni suka nuna, sun samu hatsari ne akan hanyar tasu a jiya Juma'a a ƙoƙarinsu na komawa cikin makaranta, domin ɗalibai ne na university, wato jami'ar Maiduguri. Allah ya karɓi rayuwarsu a sakamakon hatsarin mota daga Damaturu zuwa komawarsu cikin birnin Maiduguri, wanda nan take suka rasa rayuwarsu baki ɗaya a jiya Juma'a 16 ga watan 10 shekara ta 2020. Muna fatan Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ji kansu da rahama. Sunayen matasan dai sun haɗa da Umar Mustapha wanda ake wa laƙabi da Zafi, da kuma Injiniya Adam M. Girgi, da kuma Asama'u, waɗanda suka rasa rayuwarsu a jiya kamar yadda muka ambata daga hanyar su ta shiga cikin birnin Maiduguri daga Damaturu. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya haska kabari gare su, ya karɓi baƙoncinsu, ya sa Aljannatu Firdaus ta zama makomarsu, ya sa hatsarin da ya wanzu a kansu ya zama ine shahadarsu, wato hanyar shahadarsu. Allah kai ne Allah, ba wani sarki wa inna Allahu sai kai, kai ne kake gafartawa wanda ka so a lokacin da ka so. Wa'annan dai kamar yadda muka sani ko kuma muka samu labari, ɗalibai ne a cikin jami'ar Maiduguri kuma matasa ne wanda Allah ya karɓa ba tare da wani tunanin ko sun shirya a cikin zukatarsu ba, kuma sai kiran Allah ya wanzu gare su, kuma wajibi suka amsa kiran da shiri ko ba shiri. Haka wannan rayuwar take. Wannan shine dalilin da ya sa mafi akasari taskar al'umma ke ɗaura dukkan wasu yawancin mace-mace da ake, domin yake zama izina, aya ga matasanmu da ma dukkanin wanda yake da sauran numfashi ya san wannan ranar tana nan tahowa gare shi, imma shi ya je gare ta ko kuma ya shirya mata ko ma bai shirya mata ba, ita kam tana nan tana bincike, tana bi lungu da saƙo, tana zuwa gurin da aka aike ta domin ɗauko wa'inda aka umarce ta ta ɗauko, domin aike ne daga Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Allah Ubangiji ka rahamshe su, ka yafe musu kurakuransu duniya da ƙiyama. Da wannan kuma muke ƙara amfani wajen yi wa dukkanin musulman da suka riga mu gidan gaskiya a wannan duniyar baki ɗaya, Allah ya ji kansu da rahama, ya sa Aljannatu Firdaus ta zama makomarsu, ya yafe musu kurakuransu, ya ba iyalansu haƙuri gami da juriyar rashin su. Da shi kuma za mu ƙara amfani wajen yi wa dukkanin musulman duniya addu'a na fatan Allah Ubangiji ya tsare su, ya tsare mutuncinsu, ya kare su da karewarsa, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin mai sharri, sharrin kwalta, sharrin abin hawa, sharrin dukkanin abin ƙi. Allah Ubangiji ya kare su. Sannan Allah ya Ubangiji ka ɗaukaka musulunci da musulmai a duk inda suke a faɗin duniya, ka ƙasƙantar da kafirci da kafirai a duk inda suke a faɗin duniya. Allah kai ne Allah. Allah ya Ubangiji, kamar yadda kai alƙawari na cika addininka a duk inda zai shiga saƙo da lungu na faɗin duniya, to Allah Ubangiji alƙawarinka tabbatacce ne wanda baya canzawa. Mun tabbata za ka yi yadda ka ambata ya Rahmar Rahimin. Allah muna roƙonka, ba dan mu ba, ba dan halinmu ba, Allah ka yafe mana zunubanmu. Allah ya Ubangiji ka inganta rayuwarmu. Allah ka rufa mana asiri. Allah ka zaunar da ƙasa mu Najeriya lafiya. Allah dukkanin masu kitso wasu al'amura da za su tarwatsa ƙasar nan, Allah kar ka ba su nasara. Imma na cikinmu ne da ma waɗanda ba a cikinmu suke ba, da dukkan wanda zai ba da gudunmawa ko da da shawara ta fatar baki ne, Allah ya Ubangiji ka sa ka a ga bayansu maimakon su su ga bayan ƙasar. Allah kai ne Allah, kai ne wanda ka iya shiryawa ga waɗanda suka ƙware wajen shirya makirci. Allah ga mu gare ka, kai ne abin dubanmu kuma abin Madogaranmu.
Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.